Yau za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya a darasi na farko, inda muka yi magana a kan kamun kai. Kenan a nan idan aka ce kamun kai ko kame kai ko kuma kama kai, na nuni ne ga yadda mutum ke gujewa ayyukan da za su iya zubar masa da mutunci. Kenan idan mutum ya kama kansa ko ya kame kansa, kenan za a ga yana kaucewa duk wani abin da zai iya jawo zubewar mutuncinsa, zai iya jawo abin da mutane za su iya masa kallon mutumin banza, za su iya masa kallon mutum mara mutunci. Don haka kame kan da zai yi ƙauracewa kenan ga aikata duk wani abin da mutane za su masa kallon mutumin banza. Misali, idan mutum yana tare da abokan da suke shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da sauran abubuwan da kan sanya maye, kamar abubuwan barasa da sauransu, to shi sai ya ƙi shaye-shayen nan, wato ya ƙauracewa aikata ire-iren waɗancan da abokansa suke sha, kun ga a nan ya kame kansa. Daga nan ƙila kuma sai ya koma ya fuskanci harkan ci gaba na rayuwa ta fannin sana'a ko neman ilimi da sauransu. Kun ga ya kame kansa kenan. Idan kuma abokansa suna yawace-yawacen banza ko kuma nema-neman matan banza, shi sai a ga shi ko kaɗan ba ya tsoma kansa cikin ire-iren waɗancan ɗabi'u da abokansa kan yi. Kun ga a nan ya kame kansa kenan, wato ya gujewa aikata ire-iren waɗancan miyagun ayyuka. Ƙaddara shi da kansa da mutumin banza ne, yana shaye-shaye ko biye-biyen matan banza, to amma da ya auna, ya lissafa, ya kirfa, ya ga cewa aikata waɗannan abubuwa ba mafita ba ce ga duk mutumin da yake nema wa kansa mutunci, yake nema wa kansa daraja ko kuma martaba. To idan har in ya samu ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya ƙaurace wa aikata waɗancan abubuwan, kun ga a nan ya kama kansa kenan ko ya kame kansa, da dai sauran makamantan misalai irin wannan. Sai dai kada ku manta cewa maganganu ire-iren waɗannan na azanci suna zuwa ne ɗauke da harshen damo, wato akwai ma'ana ta sarari, sannan akwai kuma ɓoyayyiyar ma'ana wadda take neman a yi mata bayani, a yi mata sharhi, a yi mata fashin baƙi. Don haka kama kai a nan ba wai ana nufin hannu ake ɗorawa bisa ka a damƙe ba, a'a, ana ƙoƙarin nuni ne ga wata ɗabi'a da ake buƙatar duk wani mai nema wa kansa mutunci, mai nema wa kansa ɗaukaka ko girmamawa a cikin al'umma ya ɗabi'antu da ire-iren hakan.